Azurta da san manzan Allah, to ba ita ba wuta. To Allah isa in mun je ya zama na ba mu ba wuta. ‘Yan uwa, babban baiwar da Allah yi mana, da Allah ya bamu annabi, wato Abdullahi. Abdullahi shine mahaifin da babu irinsa a duniya, kuma Allah ba zai maimaita shi ba. Abinda Allah yi masa sai ya bashi manzan Allah, daga kansa da ya bashi bai ƙara bashi wani ba, saboda wa za a bashi? Duk abin da za a bashi an gama. Saboda mahimmancin abin da Allah ya bashi, sai ya zama na ma daidai da a ƙyale shi ya ɗau lokaci ba a bar shi ba, sai aka ɗauke shi. Yawa fati manzan Allah sallallahu alaihi yana cikin mahaifiyarsa. To shi wannan bawan Allah, wani malami yana cewa walamma arada Allahu an yanqula nura sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam harraka qalba Abdullahi bin Abdul Muttalib. Yayin da Allah ya nufin ciro wato hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya motsa zuciyar Abdullahi da me an ya tazawwaja, da ya aure. Faƙala sai ya ce, faƙala yauman, wata rana sai ya ce li ummihi Fatimatul Makhzumiyya: uridu minki an takhatibi li imra'atun zata husnin wa jamalin wa baha'in wa kamalin wa hasabin wa nasbin al. Yace ina so ki samo mun mace ma'abociyar kyau da cika da kwarjini da cikan nasaba. Sai ta ce da shi, aiko ina ganin duk garin nan babu wacce ta samu wannan sai Aminatu bintu Wahabi, ita ce mahaifiyar manzan Allah. To bayan ta je ta nema masa, Sayyidina Abdullahi ya fara zuwa gurin Nana Amina a ranar Juma'a da yamma, har aka yi abin da aka yi, Allah ya kaddara aure. Wa an Sahal bin Abdullah qal lamma arada Allah khalaqa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama fi batni ummihi Amina lailat Rajabin. Allah ya ba mu albarkarsu. ‘Yan uwa, duk abin da zaka faɗa akan sha'anin manzon Allah, ko ka ji wani yana faɗa wani abu, in ka saurare shi kai ne mahaukaci. Duk lokacin da mahaukaci ya ma haushi, ina ruwanka da shi? Ka ƙyale shi ya ta haukansa. Idan ka dakata tasa, me kake so ya yi? Kana so ka ce annabi gaskiya ne, shi kuma yana cewa ƙarya ne. To me kake so ya gaya ma? Sai ka rabu da shi ya ta haukansa. Mu muke jin abin da muke ji, saboda haka shi baya jin wannan abin da kake ji shi baya ji. Allah ka kiyaye mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Rana Aminatu ta samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a watan Rajab, shine watan Rajab. Wa kanat laylatan min al-layali fi khilal shahri fi laziz al-manami iz dakhala hujrati rajulun. Tace wata rana a wannan watan sai wani mutum ya zo min mai cikakkiyar kamala da haske. Ƙala ya ce, marhaban bika ya sayyidina Muhammadin. Qultu, injina na Amina ta ce, sai na ce, man anta, waye kai ya sahibul anwar? Ƙala sai ce, ana abul bashari, ni ne baban mutane. Faƙultu, sai na ce, ayi shay'in ja'a bika, da wani abu ka zo? Faƙala sai ya ce da ita, ya Aminatu, lakil bushara, lakil bishara, fa innaki hamilti bi sayyidil bashari, kin yi cikin shugaban mutane, wa shafi'il muznibina, kuma mai ceton masu laifi.
Yawmal hashari, ranar mahashar. Shikenan ya kama hanya ya tafi. A wata na biyu, walamma wasala al-khabaru ila abihi Abdul Muttalib wa huwa yawma idhin bi Makkah al-Mukarrama, sharrafa Allah ta'ala wajadahu alayhi, sharrafa Allah wajada alayhi wajadan aziman wa kana ashaddu huznan alayhi. A wata na biyu kenan, walamma tamma li hamlihi sallallahu alaihi wasallam shaharani ala asaihi al-aqawil ash-shahriyya, safara sayyidina Abdullahi. A wata na biyu sai sayyidina Abdullahi yayi tafiya, shine mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da izinin mahaifinsa Abdul Muttalibi. A wannan rana, wa qala lahu: idza wada'at zawjataka hamalaha, idan matarka ta sauke abin da ke cikinta, la budda lana min walimatin ya hasuruha ahlu Makka, fa khudha hazihi dananir. Ya bashi kuɗaɗe, ya ce idan matarka ta haihu, wallahi za mu yi hidima sosai, saboda haka ka je ka siyo mana kaza da kaza da kaza, kayan bushasha. Saboda haka da ya tafi a wannan hanya, wato ya je sai ci karo wa maza ilal Madina, falamma wasala Madina Yasriba, lokacin Yasriba ake ce mata, darfatahu hawadisar zaman, shine kamar a ce kwalara, wa hujumul hamam, famata inda ahwalihi, sai wafati ya rasu a nan. Wa huwa raji'un min Sham, yana mai dawowa daga Sham. Walamma wasala al-khabaru ila abihi Abdul Muttalib, yayin da labari ya zo wa mahaifinsa a wannan rana, yayi bakin ciki, bakin ciki mai tsanani. Wato wafiya sayyidina Abdullahi wa umruhu idzaka 25 sana, yana ɗan shekara 25 ya wafati. Wadufina bi daril nabigha. Walamma balaga al-khabaru ila zawjatihi maulatuna Amina radiyallahu azza wa jal radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, labari ya zo mata, ita ma ta yi bakin ciki. Mala ya ce wa qad warada annahu lamma tuwfiya sayyidina Abdullahi qalat mala'ikatu samawati sab'i wal ardi: ilahana wa sayyidina, sara nabiyyuka bila abin fabaqa min ghairi hafizin. Ya Ubangiji, ga shugabanmu nan zai zo ba tare da mahaifi ba, fabaqa min gairi hafizin, wanda zai dinga masa jagora ya ce ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, babu. Wa murabbin, babu kuma mai reno. Faƙala azza wa jal, sai Ubangiji ya ce: ana waliyuhu wa hamiyuhu wa murabbiyuhu wa aunuhu wa muraqabahu wa kafiyahu wa hafizahu aina ma sara. Ya ce duk ni zan zame masa, zan zama masa mai tarbiyya, zan zama man mai kula da shi, zan zama mai kiyaye shi, sallallahu alaihi wasallam. Qala sayyidatuna wa maulatuna Amina qaddasa Allahu sirraha: wa fi shahri thalis, a wata na uku, min hamlihi alladhi huwa shahru Ramadan, wannan watan Ramadana kenan, sai ta ga wani mutum ya shigo farfajiyarta, sai ya ce: assalamu alayka ya nabiyallah. Fa qultu: man anta? Qala: ana Idris. Ya ce ni ne Idris. Walakil bishara ya Amina, ine miki bishara ya Amina, faqad hamilti bidurrin nafisi wal mu'ti biduni maqisi. Yace wani lu'ulu'i ne wanda ko kuma wani zinare mai tsananin tsada wanda babu irinsa, ine miki bushara da wannan wanda zaki haifa. Shine Shehu Ibrahim yake cewa: salamun ala ɗahalla amini jalisi, salamun ala badaril munir anisi. To wannan sallama ce irin wacce Annabi Idris yayi wa Nana Amina. A wata na huɗu sai ta ci karo da wani mutum mai haske ya shigo ɗakinta yana: assalamu alaika ya habiballah. Fa qultu: man anta, wane ne kai? Yace ni ne Nuhu. Ine miki bishara ya ke Aminatu, domin Kin yi ɗau ciki na ma'abocin nasara da buɗe-buɗe da buɗe-buɗe. Wa fi shahr al-khamis, a wata na biyar, min hamlihi alladhi huwa shahru zulqa'ada, zahara fi hujrati rajulun zu fadlin mashhudin, qala: assalamu alayka ya safwatullah. Qultu: man anta, wane ne kai? Qala: ana hudin, walakil bishara ya Amina, faqad hamiltu bi afdali mauludin wa as'adi mas'udin. Tace, ya ce hakika ya Amina, kin ɗauki cikin shine mafificin abin haihuwa kuma mafi arzikin masu arziki. Duk wanda kaga ya azurta, da manzan Allah ya samu wannan abu, ko ya sani ko bai sani ba. A wata na shida, min hamlihi alladhi huwa shahru zulhajji, shine zulhajji, dakhala alayya shakhsun fadluhu jalilun, fa qultu: man anta, wane ne? Qala: ana Ibrahimul jalil, ni ne Ibrahim. Qultu: ji'ita litusharrifuna biqudumika almubaraka. Faqala: laki albisharatu ya Aminatu, faqad hamilti bin nabiyil jalil war rasul kalim kafil. A wata na bakwai shi kuma wato waƙala ya ce: assalamu alaika ya man ikhtaruhu Allah, aminci ya tabbata gare ka ya wanda Allah ya zaɓe shi. Faƙultu: man anta, wane ne kai ne? Faƙala: ana Ismail azzabih, ni ne Ismailin nan da za a yanka a yanka ɗin nan. Ya ce hakika kin ɗauki cikin ma'abocin falala, wato fifiko wanda yake ingantacce, kuma sahibul wajahil jamil, wato ma'abokin kyakkyawar fuska, sallallahu alaihi wasallam. A wata na takwas shi kuma wani mutum ta ce ya zo min, ya ce: assalamu alaika ya khiratullahi. Faƙultu: man anta? Qala: ana Musa al-Kalim, ولك البشارة يا آمنة، فقد حملت بمن ينزل عليه القرآن العظيم, domin kin yi cikin wanda za a dinga saukan mata alkur'ani. A wata na tara shine malam ya ce shaharu Rabi'il Awwal, shine watan Rabi'il Awwal. Sai na ga wani mutum ya zo min, zu jamalin wa huwa yatabassamu, ma'abocin kyawu kuma yana murmushi, waya kuli yana cewa: assalamu alayka ya Rasulullah, qad qaruba qadumuka. Fa qultu: man anta? Fa qala: ana Isa ibn Maryam, ni ne Isa dan Maryamu. Albisharatu ya Amina, faqad hamiltu bin nabiyil mukarram war rasulul mu'azzam, sallallahu alaihi wa sallam. Waruya Ishaq anna maulatuna Amina qaddasa Allahu sirraha radiyallahu anha qalat: ma sha'irtu bi anni hamiltu bihi wala wajadtu bihi siklan wala wahaman kama tajidu nisa. Tace lokacin da na haifi, na samu cikin manzan Allah, duk wata wahala da ake haɗuwa da ita ko nauyin ciki da shauran mata suke haɗuwa da ita, tace ban san shi ba, illa anni ankartu haidi, sai dai ni ban ga hailata ba. Wa atani atin bainan na'ima wal yaqadha, faqala: hal sha'irtu bi annaki hamiltu bi sayyidil anami? Summa amhalni hatta idza danat waladati atani faqala: quli, ya ce idan kika kusa haihuwa, abin da nake so ki ci, a izuhu bil wahidi min sharri kulli hasidin wa kullu khalqin za'idin min qa'imin wa qa'idin. Haka tace ta ji ana faɗa mata in ta haife shi abin da ake so ta ce kenan, sallallahu alaihi wasallam. A dare na uku, sami'tu qa'ilan, na ga wato na ji wani mai magana yana faɗa: innal ladhi yaqumu bihamdina wa shukrina qad qaruba qudumahu. Haƙiƙa wanda zai miƙe da ainihin godiyarmu, to towarsa ko kuma fitowarsa ta kusa, ila alimin zuhuri, zuwa ga duniya kenan, bin nuri wal hubur. Wa fi lailatin rabi'a sami'tu tasbihal mala'ika, ya ce ina jin tasbihin mala'iku fi sama, a sama, Wa taqdisuhum lirabbi, da tsarkake wasu da ubangijinsu. Wa fi lailatul khamisa, a dare na biyar, ra'aitu fil manami Ibrahimul Khalil, na ga Ibrahimul Khalil, wa huwa yaqulu: ubashiri ya Amina bi hadha an-nabiyil jalil sahibul qadri wa sana, ma'abocin alƙadari da haske. Wa fi lailatul sadisa mala'atil aqtar bil anwar wa kumula inda hal farhu wa ma fatara wa ma wana. Wa fi lailatul sabi'a, a dare na bakwai, sada anni nurar rida, sai Allah ya saukar mun da ainihin hasken wato yadda, wa amma zalikal gina, ya game wato wadatuwa. Wa fi lailatul tasi'a, a dare na tara, sami'tu lisanil farhi wasurur yunadi yaqulu: ya Aminatu, qarbat wiladatun nurun nuri, haihuwar hasken haske ta gabato, wa badarul buduri. Wa fi lailati tasi'a, dare na tara, sami'tu min sahatin ludufi qad qaruba ibanul wad'i fa abshiri bis sa'adati da'imi, fabadat sa'aduha wal ina. Wa fi lailatul ashira, a dare na 10, sahat mala'ika lirabbiha bilhamdi wa shukuri wa sana. Tace a dare na 10, wato ina ji mala'iku suna godiya ga Allah da yabo da kirari. Faqalat maulatina Amina: wa fi hadhihi laila itma'anat nafsi, tace sai na ji zuciyata ta nutsu. Wa kanat wa kittu min shiddati farhi an agibba an hisi, tace sai na ji tsoron kada ba a tafi a ƙyale ni ba kowa. Wa fi lailatul hadi ashara imtala a qalbi nuran, sai zuciyata ta cika da haske. Walam yahsul li faz'un bal izzattu farahan wa sururan. Sai na ji an yaye mun razani da bakin ciki, sai na ji farin ciki da annishuwa. Wa fi lailatul saniyata ashara ahsantu anna alhamala yuridu nuzula, tace a dare na 12 sai na ji abin da ke cikin yana buƙatar fitowa. Qala sayyidatuna Amina radiyallahu anha: kanat hadhihi al-laila, a'ani lailatu thaniya ashara, lailatan qamara wa lam yakun fiha shay'un min az-zulma. Tace ba wani duhu, guri yayi tas kal. Wa kana Abdul Muttalib fa zahaba ma'a jami'i ahlihi wa auladihi ila ta'mir al-Ka'bati al-musharrafati al-garra. Shi kuma Abdul Muttalib ya tattara iyalansa gaba ɗaya, 'ya'ya da jikoki duka sun tafi Ka'aba. Ta ce a wannan lokaci na rasa abin da ke min daɗi. Ina cikin haka na ce to yanzu idan na tashi haihuwa, ni ban taɓa haihuwa ba, to in haihuwar ta zo min ya zan yi? Tana cikin haka shikenan sai ta ga wasu mata sun shigo mata guda huɗu, tsawonsu kai ka ce dabino. Wa fi riwayatin ukhra fataqaddamat ilayya ihdahunna, sai ɗayansu ta gabata, wa qalat, ta ce: ya Amina, man mithluki wa man yushbihuki, wane ne kwatankwacinki, wane ne zai kama da ki? Fa innaki hamilti bi sayyidil anbiya'i wal mursalin, ki kin ɗauki cikin shugaban annabawa da manzanni, wa habibi rabbil alamin. Wa jalasat bi janibil ayman, sai ta zauna a dama na. Fa qultu laha: man anti, wace ce ke? Qalat: ana Ummul bashari Hawwa, ni ce Hawwa'u. Summa taqaddamat saniya, sai ta bi ta gabato, wa qalat, tace: man mithluki, wace ce misalinki, man yushbihuki, wace ce wacce za ta yi kama da ki? Wa anti hamiltu bin nabiyyi tahir, domin kin ɗauki cikin annabi wanda yake tsarkakakke. Wa qa'adat bi janibil aisari, sai ta zauna a haguna. Fa qultu laha: man anti? Qalat: ana Saratu khalilatul khalilir rahmani, ni ce Saratu matar Annabi Ibrahim. Summa taqaddamat salisa, sannan ta uku ta gabato. Qalat: ya Aminatu, man misluki wa man yushbihuki, li'annaki hamilti bil habibil mahbubi. Wa qa'adat wara'a zahari, ita kuma sai ta zauna a bayana. Fa qultu laha: man anti? Fa qalat: ana Asiyatu binti Muzahim.
Imra'atu fir'auna. Summa taqaddamat ar-rabi'a, sai ta huɗu ta gabato, wa kanat haibatuha za'ida, ya ce wato kwarjininta ya ɗara waɗancan. Wa qalat, tace ya Amina misluki wa man yushbihuki wa anta hamilti bi sahibil ayati wal mu'jizati al bahira wa sayyid ahli al ardi was samawat. Fa qultu, sai nace, fa qultu laha man anti? Qala ana Maryam bintu Imrana, wato ni ce Maryamu ‘yar Imranu, babar Annabi Isa. Summa inna sayyidatuna Amina qaddasa Allahu sirraha qalat wa ra'aytu fil tilka hala, tace haka na zauna da su suna ɗebe min kewa. Waccan magana da ta yi, ta ji a zuciyarta cewa ba kowa, ba wanda zai taimaka mata. Allah sai ya ce a'a, ba a annabi na ba. Mu'jizar manzan Allah kafin ya zo mu'jizar take, sai gashi an zo. Wa min ajaibi summa lam tazal sayyidatuna Amina qaddasa Allah sirraha, tace wa min ajaibi ayatihi ma la tuhidu bihi al-uqulu wal afham. Tace wallahi abin da na gani a haihuwa manzan Allah, akwai abin da in na faɗa wallahi hankula ba za su karɓa ba. Wa zalika fi lailatul isnaini, wannan a daren Litinin ne, min ba'dil isha, bayan isha, ila dulu'il lum'atil fajri, zuwa bullowar alfujr, ila an qalat radiyallahu anha wa qad istawli alayya al-adshu, sai ce sai na ji kishirwa tana nema ta kama ni fil hala. Fa uridat alayya ka'asan, sai aka zo min da wani kofi abyadu min al-labni, wato fari, abin da ke cikinsa fari ne, wa ahala min al-asli, ya fi kuma nono, ya fi kuma zuma zaki. Fa akhadtuha, sai na karɓa, wa sharabtuha, sai na sha. Falamma sharibat minhu, tace yayin da na sha daga wannan, adaa wajhuhu wa ala nurun sati'un wa diya'un lami'un, fa akhadhaha al-mahad wan nafasa. Tace ina sha sai abin da yake kama masu ainihin wato haihuwa, masu naƙuda, sai ya kama ni. Fa wada as-sayyidul wujudi wa alam shuhudi sallallahu alaihi wasallam wuqufan ala al-aqdam. Wa yajibu alaina ma'ashar al-ahbab al-hadirin was-sami'in al-qiyam huna ala al-aqdam inda ibradi taslimati alaihi ta'ziman liqudumi zatihi al-bahiyya. Duk lokacin da aka zo ana faɗin annabi, to sai aka zo dab da haihuwarsa aka ce an haife shi, ana miƙewa domin girmamawa gare shi. Malam ya ce wa qafa alal aqdam ta'ziman liman yu'azzimuhu Allah wa tu'azzimuhu al-amlaku wal jinnu wal insu wad dawab wal huwushu, dan girmamawa ga wanda Allah ma girmama shi yake, komai da komai girmama shi yake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. Assalamu alayka ya sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Abdullah. Assalamu alayka ya Nabiyallah. Assalamu alayka ya jami'ul kamalat ilahiyya. Assalamu alayka ya sirrul asrar. Assalamu alayka ya nurul anwar. Assalamu alayka ya man arsalahu Allah rahmatan lil alamin. Assalamu alayka ya muhallu nadhrullah. Assalamu alayka ya sayyidul wujudi wa alamun shuhud. Assalamu alayka ya man la yantiqu anil hawa. Assalamu alayka ya man ala khuluqin azim. Assalamu alayka ya nabiyyil ummi.
السلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين. السلام عليك يا كعبة التي يطوف بها. السلام عليك يا قبلة الوجود. السلام عليك يا مراة الشهود. السلام عليك سر عجيب. السلام عليك يا سعادة الدارين. السلام عليك يا من يصلي عليه ربه. السلام عليك يا من ليس كمثله في الأنام. السلام عليك يا قاسم العطايا. السلام عليك يا من أقسم الله بحياته. السلام عليك يا من حبه هو الإسلام والإيمان. السلام عليك يا من لا يعرف أحد قدره إلا الله. السلام عليك يا صاحب المقام المحمود. السلام عليك يا صاحب الوسيلة والفضيلة. السلام عليك يا صاحب الشفاعة العظمى. السلام عليك عدد ما في علم الله. السلام عليك حق قدرك ومقدارك العظيم. السلام عليك يا مودي العدايا. السلام عليك يا ثاني سن الوجود. السلام عليك يا أول نور من الله. السلام عليك يا أكرم خلق الله. السلام عليك يا سيدنا محمد بن عبد الله. السلام عليك.